Wannan watan mun zo da irin abin da Allah ya sa muka fahimta muka aiwatar. Cikinsu za mu fara da harkar kuɗi. Kamar yadda kuka sani, wancan watan da ya wuce na Oktoba mun yi bayani an samu kuɗi miliyan 121,800. To Allah da ya kwansa, cikin wannan wata na Nuwamba da ya tafi an sami miliyan 179 wanda da dubu ɗari biyu, wanda ya kasance an samu ƙari a kan wancan watan na miliyan 58, wanda an ka tafi da shi akan kaso bisa ɗari zai ba kaso na 47 bisa ɗari. That is, da turanci a ce maka 48, 47% increase, wato abin da aka samu ci gaba akan wancan watan. Kamar yadda wancan watan muka gaya muku na September abin da muka tara aka samu kaso bisa ɗari na 61 a Oktoba, to yanzu ma an samu kaso 47 akan abin da aka tara a Oktoba a wannan Nuwamba ta wuce. Sai aka taho kan al'amura na da aka kama na yau da gobe na ɓangaren hana amin fasa ƙwabrin. Ciki shine mu ga akwai shinkafa buhu 239 wanda darajar da aka bata na miliyan 7 ne da dubu 98. Akwai shinkafa mai ƙaramin keji wani ƙwaya biyu ne 30,800. Akwai irin taliya 'yar waje da aka shigo da ita ta ɓarauniyar hanya, an samu katan 821 wanda kuɗin sai kama miliyan 4 da dubu ɗari tara da ashirin da shida. Akwai makaroni ɗan waje wanda katan 20 ne da kuɗin sai kama darajar 120,000. Akwai irin kamar su kuskus ɗan waje katan 11 wanda kuɗinsa shi ma kama darajar 66,000. Akwai abin da ba ku saba gani ba, shi ne ake kira Indomie, amma ba ta ci ba, ta salansar motoci. Ko kai ko ni dai an taɓa sace mana in mun kai mota gyara ko mun kai mota gareji. Wannan tilas ne, yana faruwa yau da gobe, goma zai faru ma yana faruwa. Mun same ta kusan mai kilogram 973 wanda ta kama miliyan 74,921. Muna da aya babban buhu mai 100 keji 100 guda 12 wanda darajar ta kama 360,000. Muna kuma da gwanjo, kayan gwanjo beli 25 wanda darajar ta kama miliyan 1 da dubu ɗari biyar. Akwai abin shayi ta cana, an samu katan 13 wanda darajar ta kama 214,900 da naira ɗari biyar. Akwai kuma fetur, man fetur, mun kama jarka 65 a wannan watan, daraja ta kama 394,938. Akwai kuma wato iskar gas wacce ake yin wato girki, gas ɗin girki, shi kuma wannan babban wato kilogram mai 50 babban, muna da silinda guda 70, kuɗinta darajar ya kama miliyan 5 da dubu ɗari uku da casa'in. Sannan ko mai keji 25 shi kuma silinda biyu ce, darajarsa 77,000. Sannan muna da sabon kaya na yara, kayan sawa na yara buhu 7 wanda darajar ta kama 252,000. Motoci kuwa akwai babbar mota mai ƙirar Lexus wadda kuɗin ta kama miliyan 7 da dubu ɗari huɗu da ashirin da biyar. Akwai Toyota Carina wadda aka ɗauko kaya a cikinta na laifi, ita kuma kimanin darajar ta kama 405,000. Akwai Peugeot tsohuwa wacce a nan garin ake ce mata gwarama mai fitinan nan ta shiga ko'ina, kuɗin daraja ta kama 270,000. Akwai kuma Honda Accord Saloon wanda kuɗin ta kama miliyan 2 da dubu ashirin da biyar. Sannan akwai Peugeot ƙarama 206 model wanda kuɗin ta kama 270,000. Sai har ila dai wani kayan ɗaukan kayan laifi, Toyota Carina da darajar ta kama 405,000. Sai kuma J5 Iveco Bus wanda ta kama miliyan 1 da dubu ɗari bakwai da hamsin da biyar. Sai Toyota Corolla mai wadda darajar kuɗin ta kama miliyan 3 da dubu ɗari biyu da arba'in.
Sai kuma BMW 2X mai darajar miliyan 4 da dubu 50. Sai kuma Volkswagen doguwa da ake ce mata a station wagon guda biyu, kowane darajarsa ya kama kan miliyan 2 da dubu 25 su biyun duka. Kuɗin da aka samu darajar ta kama miliyan 119 da dubu 245 da naira 538. A cikin ne muka ce mun kama mutum huɗu a game da wannan al'amari na abin da muka tsare. Mun gamu da mun samu mutum huɗu a ciki wanda mun kamo su, kuma halin yanzu mun ba su abin da ake kira beli a hukunce. Wannan nasara ta faru ne sakamakon jajircewa da ma'aikata suka yi, sannan aka haɗu da dacewa ta haɗin kai da ake da shi da sauran jami'an tsaro da ke wannan wuri a jihar Katsina. A haɗa aiki tare, a taimaka juna da labarai suka cancanta na kan ya za a gudanar da ayyukan. Duk bisa ga dokar da gwamnati tarayya ta shimfiɗa. A nan ina son ja hankalinku cewa al'ummar mutanen Katsina da kewaye da kuma 'yan kasuwar jihar Katsina da wanda muke mu'amala da su ta harkar shige da fice a jihar Katsina, 'yan kasuwa ma'ana kamar importers da turanci zuwa clearing agents da makamantansu. Ku ɗau wannan damar da ta zo ta amfani da wannan boda da aka buɗe ta Jibiya, ka shigo da kayanka ko ka fitar da kayanka ta bodar Jibiya da take bisa ƙa'ida. Ina tabbatar muku in kai haka za ka samu abin da ake kira inganci a harkar kasuwarka. Ba matsala, ba wanda zai ma'ana ba mai tada ma hankali a hanya, ƙwandala ba mai karɓa. Duk wanda kuwa ce ka bashi, mun sha gaya muku, a gaya mana, za mu yi hukunci a kai. Akwai wannan yana ba mu tabbacin mu ƙara fahimtar da jama'a shine cewa bodojin nan da ke jihar Katsina guda 12, ɗaya aka buɗe, ita ce Jibiya. Sauran bodoji guda 11 ba buɗe su ba. A kiyayi shige da fice a wannan wuraren. Ka shigo da kaya ka fitar da kaya an haramta. In muka kama ka ba za mu mata daɗi ba, domin ka karya doka. Baka wato ma'ana a nan in ka yi baka ma ɗau ƙasarka da muhimmanci ba, so baka ɗau dokarta da muhimmanci ba. Amma nan makwabta in ka shiga baka isa ba, usur ma za ma ka tsaya. Ɗan ƙaramin yaro ka haife shi a makaman ma shine na ƙarshe, kuma zai ma usur, kuma za ka tsaya kowaye kai. Sai a nan ne ba za ka yi can ba ƙasar ka bace, kai musu biyayya, sai ƙasar ka ce baka biya ba dan ka ta ci gaba. To mu da kai dan ba za mu ƙyale ka ban in muka same ka da laifin. A yanzu shekara ta zo ƙarshe, muna cikin watan 12 na Disamba. A cikin wannan al'amarin shine za mu ci gaba da fito da hanyoyi daban-daban na dabarun aiki wanda in Allah da za mu datse dukkan wani yunƙuri da wani ko wasu za su yi na su karya dokar gwamnati, shigo da kayan da ba a buƙata ko fitar da su ta hanyar da ba a buƙata. Da wannan nake gaya muku cewa hanyoyinmu na daƙile hanyoyin waɗannan harka ta fasa ƙwauri ba za ta irgu ba. Amma ba za mu taɓa barin wani abu ya zama barazana ga ƙasar nan ba. In Allah ya yarda sai mun inda ƙarfin mu ya ƙare. So masu sha'awa da masu yi su kuka da kansu. Mun fito da sabon tsari, ba za ku yi nasara ba. Kuma wannan shine gargaɗi na ƙarshe, ku shiga taitayinku, in ba haka za ku gamu da sandar doka. Ƙarshe, duk wannan al'amura da muke ciki sai kasance wannan nasara ta kasance ne saboda dacewa da muka yi da Allah ba mu jajirtaccen shugaba da kuka sani, shugaban hukumar hana fasa ta ƙasa, Kanal Hamidu Ibrahim Ali mai ritaya, da shi da muƙarrabansa wanda suka haɗu suka turo mana kayayyakin aiki. Muna cikin wanda muka fi kowa morewa da yawan motoci lafiyayyu sababbi. Muna da kayan aiki tun daga kan abin da ya kama na kayan riƙewa makami kenan zuwa kayan aiki. Kai hata muna cikin wannan ko nan ka je Ƙofar Saura za ka samu bariki guda biyar ake ginawa. Ana yin gine-gine Na kyautata rayuwarmu ma'aikatan kwastam a jihar Katsina ya fi guri 40. Duk kuna ganin wasu ko za ku je ga wasu ga su nan. Saboda haka da wannan nake cewa wannan shi ƙara mana ƙarfin gwiwa da jajircewa da aka samu aka gudanar da abin da ake kai a yau. Saboda haka babu da za mu ce sai dai godiya, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa da kuma jajircewa a kai. Mu kuma Allah ba mu ikon yin biyayya ɗin, kuma Najeriya ta samu ta ci gaba.